الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan makaranta mai albarka ta Mazaqatun Ruhiyya na babban malami Sheikh Muhammad Hussein Yaqub hafizahullah, wanda muna tattaunawa ne akan abubuwan da suke da alaka da zuciyar ɗan adam, yaya take ɓaci, yaya take gyaruwa. A yau insha Allahu tabaraka ta'ala za mu tattauna ne akan yaya ɗan adam zai ba wa zuciyarsa kariya da kuma alamomin cututtukan da suke damun zuciya da ya zai warware ko ya warkar da wannan ciwo ɗin. Allah ka yaye mana, ka raba mu da ciwon zuciya. Na gaya muku a karatun baya cewa idan na ce ciwon zuciya, ba ina nufin ciwon zuciya wannan wanda na duniya da zaka je likita ya gwada ka ba, shi nake nufi ba. Ina nufin ciwon zuciya na saɓon Allah. Allah ka gyara mana zukatanmu. Wanda ya je da zuciya mai kyau wurin Allah shine zai samu rahama, shine zai shiga aljanna. Zuciya ana ba ta kariya, zuciya ana gadinta, ana ba ta kariya, ana kuma gadinta. Allah ya faɗa: afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. A cikin wannan aya abinda za mu fahimta shine Allah ya kwadaitar da mu kuma ya zaburar da mu a mu rinka tadabburin Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani, wato mu fahimce shi, mu yi tadabburinsa, mu bi ma'anarsa, mu yi aiki da abin da ke cikinsa. Waɗanda suka juya baya, suka ridda, suka bar musulunci, suka ƙaryata Alƙur'ani, to shaiɗan ne ya ainihin wato raya musu munanan ayyukansu, suka wayi gari suna aikata aiki wadda yake ya ci karo da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Bayan zuciya ta tsarkaka, to kuma dole fa a kiyaye tsaftarta, kamar yadda idan mutum ya ainihin wato ya yi datti da kayan shi ko ya wanke kayansa, kamar mutumin da ya sa farin kaya. Idan mutum ya saka farin kaya, to akwai buƙatar kar ya zauna a wuri mai baƙin mai, kada ya zauna a wuri mai ƙura, kar ya zauna a wuri mai datti. To haka zuciyar ɗan adam, likitoci masana zuciyar ɗan adam suna cewa, malaman musulunci kenan, idan mutum ya tsarkake zuciyarsa da karatun Alƙur'ani da yawan tadabburin Alƙur'ani, to kuma ya yi ƙoƙari ya kiyaye tsarkin zuciyar, kar ya batta ta lalace, saboda innal quluba kathiratu taqallubi, zuciyar ɗan adam tana yawan jujjuyawa. Suka ce kamar tukunya ne da aka ɗora ta akan wuta da ruwa a ciki, tana raɓarɓaka. Waken da aka sa a cikin tukunya ko shinkafar da aka sa a cikin tukunya, za ga saboda tsabar zafi tana yawan mai galayan, tana yawan jujjuyawa. To wallahi haka zuciyar ɗan adam take juyawa. Aka ce kasiratu taqallubi kattairi, wato tana yawan juyawa kamar yadda ka san at-tairil mafzu'a, tsuntsun da ya tsorata, nan da nan za ga ya firgita, ya juya, ya yi kwana. Nan da nan in tsuntsu ya ga inda abin da zai kama shi, ga ya juya. To haka zuciyar ɗan adam wato Take jujjuyawa. Wallahi yan uwana, muna cikin haɗari ƙwarai da gaske. Ya kamata mu sani cewa zukatanmu suna juyawa. Manzo Allah ya faɗa: al-qulubu baina asbu'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa yasha. Zukata suna tsakanin yatsun Allah guda biyu da suka dace da shi, kuma Allah yana juya zuciyar ɗan adam yanda ya ga dama. Shi yasa manzon Allah yake yin addu'a kullum: Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ya Ubangiji, ya mai jujjuya zukata, ka juya zukatanmu akan yi maka da'a. Ya Allah, idan za ka juya zukatanmu, to ka juya su akan mai maka da'a, mai maka biyayya. Da menene ake kiyayewa zuciya kar ta lalace, kar ciwo ya same ta? Abu na farko, Allah ya yudkhilahu hubbun ghairu hubbillah. Duk yanda za ka yi, kada ka bari son wani Allah ya mamaye maka zuciya. Allah yudkhilahu hubbun ghairu hubbillah. Kada ka bari son wani Allah wato ya ainihin wato mamaye maka zuciya. Idan har ka bari son wani Allah ya mamaye maka zuciya, to wannan shine ake ce da shi ka kamu da ciwon shirkul mahabba, wato shirka ta soyayya. Kana son wani Allah sama da san Allah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Allah tabaraka ta'ala ya ce a cikin mutane akwai waɗanda suke riƙon wato kishiyoyi ga Allah, suna yi wa Allah kishiya, kuma suna son ainihin kishiyoyin nan nasu kamar yadda suke son Allah. To wannan shine ashirku fil mahabba, ka so wani Allah irin son Allah ko sama da son Allah. Ka bar son wani ya shiga zuciyarka, subhanallah, ya mamaye maka zuciya har sama da son Allah. To ya muke iya gane wannan ashirku fil mahabba? Shine wani ya fifita ra'ayin wani akan ra'ayin Allah, ko ya ji yana son wani sama da son Allah, ko kuma wani ya fanɗare wa Allah, duk da ya fanɗare wa Allah amma kaga za ka bi shi, kaga kana son sa. Kamar wadda zai buɗe baki ya ce ni ina tare da wani, ko wuta zai shiga tare za mu shiga da shi, wal iyadu billah. Kamar wadda zai buɗe baki ya ce ni ina kan ra'ayin wani, ko ra'ayinsa Allah baya so, to ni kuma ina so matuƙar wane yana son wannan ra'ayi, wal iyadu billah. To wannan shine ashirku fil mahabba. Akwai buƙatar mutane su gane cewa babu wani ɗan adam da ake bari soyayyarsa ta mamaye zuciya in ba soyayyar Allah ba. Soyayyar Allah ita ce sama da soyayyar kowa, sama da soyayyar uba. San Allah ana son sa sama da uba, ana son Allah sama da uwa, ana son Allah sama da mata, ana son Allah sama da aboki, ana son Allah sama da makoci, sama da amini, sama da kowa da kowa da ka sani. Dole a so Allah sama da yadda aka so kowa. Idan ko ba a yi haka ba, to an samu matsalan ashirku fil mahabba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ala inni abra'u ila kulli khillin min khillihi, walau kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalilan, wa inna sahibakum Khalilullah. Hadisin Imamu Muslim, hadisi ne ingantacce. Ina barranta ga dukkan wani badaɗi masoyi da ya riƙe ɗan uwansa yake masa soyayya, kowaye shi daga abokinsa. Kuma ni da zan ɗauki wani badaɗi, da na ɗauki Sayyidina Abubakar, amma ina shaida muku ni masoyin Allah ne. Idan an ce alkhulla, wato wata irin soyayya ta gaba ɗaya wanda wato take mamaye zuciyar mutum gabaki ɗaya. To ba a so ka yi wa wani ɗan adam irin wannan, Allah ake wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan haɗa soyayyar da nake yi wa Allah ba da soyayyar da zan yi wa Abubakar. Da zan ɗauki wani badaɗi masoyi da zan masa wannan ƙauna ta gaba ɗaya a duniya, da zan ɗauki wani, to da Abubakar zan ɗauka. To amma ina, na zaɓi Allah, na riƙe Allah, don haka soyayya ta tana hannun Allah ne, complete soyayya ta. To kaga a nan gurin manzo Allah ya kori ashirku fil mahabba.
Ya kori wato shirka a cikin soyayya. Da haka kada ka miƙa soyayyarka, ƙaunarka ga wani mutum ta yadda ko da wannan mutumin ya saba Allah Tabaraka wa Ta'ala, za ka ji kana son sa. Wal iyadu billah, Allah kiyaye mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya barranta daga al'akhillau dan ya kare zuciyarsa, saboda Allah ya yudkhilahu hubbu ghairullah, kada son wani Allah ya shiga cikin zuciyarsa. Abu na biyu, an yakuna fihi mathalun a'la, Allah ya kuna fihi mathalun a'la illa nabi sallallahu alaihi wasallama. Yaya ake ba wa zuciyar dan adam kariya kada ciwo ya same ta? Kada ka yadda kana da wani babban abin buga misali na sama in ba annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Imamul Kirmani ya faɗa a cikin wannan hadisi da manzo Allah ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina." Hadisin Bukhari na 15, hadisin Muslim na 44. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wato ɗayan ku ba zai yi imani ba, ba shi da imani, har sai ya kasance na fi soyuwa gare shi, na fi son, wato ya fi so na sama da yadda yake son uban shi, ya fi so na sama da yadda yake son ɗansa, ya fi so na sama da yadda yake son mutane gaba ɗaya. Annabi nan ya kore imani ga duk wani mai imani matuƙar idan dai baka ji ka fi son annabi akan mahaifinka ba ko mahaifiyarka ba, matuƙar baka ji cewa ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan matarka, akan ɗanka ba. Sai annabi a cikin hadisin sallallahu alaihi wasallama sai ya fara jero waɗanda aka fi fifita su wajen soyayya. Kaga mutum ba zai fifita son wani akan sama da son ubansa da uwarsa ba. To annabi ya ce baka da imani idan baka so ni sama da yadda ka so babanka ba, baka da imani idan baka so ni ba yadda ka so sama da yadda ka so mamanka ba, sama da yadda ka so ɗanka. Kaga uwa, uba da ɗa, waɗannan su ne a matakin farko ake son su sama da son kowa. Da haka alama ta imani shine kar ka fifita wani sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wannan ita ce wato ainihin wato aƙida ta ƙwarai, mutum ya zama manzon Allah shine gaba a komai a cikin lamarinsa. Manzon Allah nan ya kamata gaji shine wato no going area ne. Taɓa annabi tashin hankali ne, taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taɓa duniya ne, cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama cin mutuncin musulmi ne gabaki ɗaya. Sannan manzon Allah idan ya faɗa, zancensa shine kat kawai. Kuma duk wani mutum da ya zo, komin girmansa, komin matsayinsa, komin ɗaukakarsa, kuma komin isarsa, kuma komin iliminsa, komin mulkinsa, kuma komin sarautarsa, komin sanayyarsa, komin kaza, komin kaza, komin kaza ɗinsa, wallahi ku sani cewa yana ƙasa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hadihi aqidatuna, wannan ita ce aqidar mu, wa biha nadinullah, kuma da wannan muke wa Allah Tabaraka wa Ta'ala addini, muke bauta masa. Da haka alamar zuciya mai kyau wanda take ba wa kanta kariya ita ce zuciyar da ta fifita shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi akan shari'ar kowa, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi akan wato sunnar kowa. Da nan ne nake jan hankalin yan uwa cewa ku sani cewa babu wani addini na daidai irin addinin da aka yi shi irin yadda annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama. Ka sani cewa ba wanda aka wajabta maka kai masa makauniyar biyayya, ka bi shi idan ka a buɗe ko a rufe, babu taɓewa, ba halaka, babu dana sani, ba wayo Allah na shiga uku bayan an yi biyayya gare shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine kadai wanda idan ka bi shi zaka iya tsayawa gaban Allah, idan Allah ya tambaye ka, ka ce: "Ya Allah, kai ka ce na bi shi kuma na bi shi." Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah ce idan kun kai wa manzon Allah biyayya, kun samu shiriya. Ba abin da Allah ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face ya isar da sako, mabayyanin sako. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbansa tarbiya, ba su da wani a gaban su sama da shi. Cewa suke: "Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, fansarka babana, fansarka mahaifiyata, in ba da babana, in ba da mahaifana, su bar duniya don ka rayu. Ya Habiballah, ya Rasulallah, salli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama." Kai wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati, ka kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce hakika manzo ya zo muku Wato duk abin da zai bata muku yana kuntatawa annabi, duk abin da za ku ji ba daɗi a kansa annabi baya son sa. A wata ayar Allah ce: "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah." Manzon Allah ya fi ka san kanka da kanka, annabi ya fi ka ƙaunar kanka da kanka. Yanda kake jin kana son kanka, kana ƙaunar kanka, kana bawa kanka kariya, kana fifita ƙaunarka, to annabi ya fi ka kai ɗin ƙaunar kanka da kanka. Shine ma'anar "Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim." To wanda ya fi ka san kanka da kanka, ya kamata kai wani rauni wajen yi masa biyayya? Wanda ya fi ka san kanka da kanka, ya kamata ka fifita ra'ayin wani akan ra'ayin shi? Wanda ya fi ka san kanka da kanka, ya kamata ka fifita shari'ar wani akan shari'arsa? Annabin da ya fi ka san kanka da kanka, ya kamata ka wayi gari yana baka umarni baka bi? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka manzon Allah ya zama shine matakin farko tattare da kai a rayuwarka, baka da wani wanda zaka fifita sama da annabi. Kuma wallahi babu wata doka da tafi dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a fi ƙarfin mu kawai, sai dai a yi amfani da power, sai dai a yi amfani da ƙarfi, sai dai a yi amfani da zamani, sai dai a yi amfani da yanayi, amma wata doka da tafi dokar annabi Muhammadu babu ita, sallallahu alaihi wa sallama. Sai dai musulmi yakan rayu ne a bisa yadda itarar da kanshi, amma a aƙidar mu, amma a imanin mu, amma a tunanin mu, amma a ilimin mu, amma a fahimtar mu, amma a ganewar mu, babu wani mai matsayi da ya kai matsayin manzon Allah, babu wani mai daraja da ya kai daraja annabi, babu azim fauqahu, babu kabir fauqahu, babu hakim fauqahu, babu shuja' fauqahu, babu wani sama da annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ka yadda da wannan, to ka ba wa zuciyarka wata irin kwaba, wata irin kariya ta musamman. Idan mun lura da wannan hadisin, malam yake cewa: "Wa qad jumi'a fil hadisi asnaful mahabbati thalatha." Nau'in soyayya daman guda uku ne: mahabbatu ijlalin, so na girmamawa, ka mahabbatil walidi wal ulama. Akwai soyayya ta girmamawa, akwai soyayya da kake yi ta me? Ta girmamawa, kaman son ubanka, mahaifinka, kaman son malaminka, kaman son shehinka, son akarmakallahunka. Kaga wannan ana ce da irin wannan nau'in mahabba mahabbatu ijlal wa ta'zim, girmamawa. Akwai mahabbatu rahmatin wa shifaq, soyayya ta tausayi, ka mahabbatil waladi, kamar yadda kake son ɗanka, kamar yadda kake son yaranka. To sai kuma sa'irul mahabba, sauran soyayya, irin soyayya da zaka yi wa matarka, soyayya da zaka yi wa abokinka, soyayya da zaka yi kaza. Waɗannan su ne nau'in soyayya guda uku: mahabbatu ijlalin wa ta'zim, mahabbatu wato shafaqatin wa rahma, sai kuma sa'irul mahabba. Wannan shine soyayya guda uku wato da ake yi a duniya. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, soyayyar da ake masa tafi waɗannan gaba ɗaya, tafi muhabbatu ijlalin wa ta'zim, tafi muhabbatu shafaqatin wa rahma, kuma tafi muhabbatun mushakala, ma'ana soyayya daban-daban, kala-kala, ka fifita manzo Allah akan kowa. Abu na uku, Allah ya kuna fihi hawan li ghairi muradillah. Kana ba wa zuciyarka kariya, kana ba wa zuciyarka tsaro, kada ya zamanto akwai wani son zuciya ba akan abin da Allah yake so ba. Ma'ana kar ka ji a ranka kana da wani ra'ayi ko son zuciya da zaka fifita sama da Allah, abin da Allah yake so. La yu'minu ahadukum hatta yakun hawahu taba'an lima ji'tu bih. Ɗayan ku ba shi da imani face sai ya zamanto wato son zuciyarsa mai biyayya ne da abin da na zo da shi. Abin da annabi ya zo da shi shine abin da Allah ya turo shi, sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda ya zo a cikin littafin as-sunna na Ibn Abi Asim. A lallai son zuciyarka ya zama yana bin abin da annabi ya zo da shi, to wannan shi ma ana ba wa zuciya kariya da shi. Na huɗu, ana ba wa zuciyar dan adam kariya an yakuna fihi shahwatun, Allah ya kuna fihi shahwatun tukhalifu shar Allah. Kada ya zama a cikin zuciyarka akwai wata sha'awa da take saba wa shari'ar Allah.
Lalle ka hana zuciyarka yin sha'awar abin da ya saba shari'ar Allah. Manzo Allah ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura. Misali, mala'ikun rahama ba sa shiga duk gidan da yake akwai kare. Mala'ikun rahama ba sa shiga duk gidan da yake akwai hoto a rataye. Yan uwana, mu fahimci wannan hadisin. Yanzu muna magana ne akan ya dan adam zai ba wa zuciyarsa kariya kada ta samu ciwo, kada ta samu matsala. Muka ce kada ya yadda ya fifita son zuciyarsa akan abin da Allah yake so ko abin da annabi yake so. To wannan hadisin, hadisi ingantacce sahihi, hadisin Bukhari da Muslim, hadisi na 3225 a Bukhari, hadisi na 2106 a cikin Muslim. Manzo Allah ya kafa mana doka guda biyu, ya mana bayanin matsaloli guda biyu. Duk gidan da yake akwai kare a cikinsa, mala'ikan rahama baya shiga. Da haka idan da kare ko karnuka a gidanka, to ka sani cewa ko ranar mutuwarka ta zo, wallahi mala'ikan rahama bai zai shiga ba. Wannan kaɗai ya ishe ka bala'in riƙe kare. Wani bala'i na riƙe kare shine manzo Allah ce duk mutumin da ya riƙe kare kullun duniya, sai ya ajiye kare a gidansa, kullun duniya sai an cire masa ƙiraɗi guda a cikin ladansa. Ƙiraɗin nan kuma, ka san dutsen Uhud ko? Ka san dutsen Uhud? Duba girman dutsen Uhud. To misalin ƙiraɗi kenan. To wani sallah kai da zaka samu wannan tarin lada? Wace sadaka kai da zaka samu wannan tarin lada? Wani taimako kai da zaka samu wannan tarin lada? Jama'a, ajiye kare a gida bala'i ne. Ajiye kare a gida masifa ce. Ajiye kare a gida wato barna ce. A kare yana cin ladan mutum ne fa. Wannan in ma kana yin aikin ladan, ya ta cinye maka ladan sallanka karen gidanka, ya ta cinye maka ladan sadakanka karen gidanka, ya ta cinye maka ladan biyayyanka ga Allah karen gidanka. Da haka a kiyaye dangane da ajiye kare a gida. Kuma illolin ajiyar kare a gida su ne kamar haka. Na farko dai akwai cutar da mutane da yawa. Wasu daga cikin karnukan da ake ajiyewa a gidaje akwai cutar da mutane. Duk matar da ta zo wucewa karen na ya mata haushi, wallahi sai Allah ya rubuta maka alhaki. Duk yaron da ya zo ya kasa wucewa ta ƙofar gidanka saboda karen gidanka, wallahi alhaji sai Allah ya rubuta maka alhaki. Duk wanda ya zo wucewa sallah asubahi karenka ya tsoratar da shi, wallahi sai Allah ya rubuta maka alhaki. Yanzu a nan ƙasar, ina ƙasar Masar ne, satin nan aka buga a jaridun ƙasar nan gabaki ɗaya, wani kare ya kashe wata babban likita. Abin mamaki, kare ya kashe mutum kamar yaya? Mace ce likita, ta fito tana tafiya, sai kare sai ya haushi, sai ya bi ta, sai ta ruga da gudu, sai ta faɗi. Tsabar tsoro da firgita da wannan karen da ta faɗi kawai sai zuciyarta ta buga, ana kai ta asibiti, kawai ta faɗi ta mutu. Kare ya kashe ta. Yanzu mai wannan karen me zai ce wa Allah? Ni na san mutumin da wani malaminmu ne a wani gari, na san shi da kullum yana fita ƙarfe 4, ƙarfe 4:30 yana zuwa masallaci da wuri. Liman ne, malami ne, yana darasi, yana fita yana zuwa masallaci. Wallahi kare ne ya kashe shi. Yana fita ya je sallah asubahi, hanyar da yake wucewa ba yanda zai, akwai wasu karnuka da wani mutum ya ajiye, wato karnukan nan haushi suke, kullum yana tafiya da itace da sanda. Amma wallahi wata ran da karen na ya zo bi shi da gudu da sandan a hannunsa, sai da ya kama masa agara, ya riƙe masa agararsa. Daga wannan agarar da ya riƙe masa aka kai shi asibiti. Wallahi azimu malam, haka ya mutu, ya sa masa guba. Malam, masu ajiye karnuka suna cutar da mutane da yawa a wasu wurare. Idan mutum ya ajiye kare ne na gadi, ya masa ɗaki ya ajiye shi. Idan dare ya yi daidai lokacin da ya san cewa mutane sun gama wucewa, sai ya saki karensa ya tsaya a iya ƙofar gidansa. Amma wallahi idan innocent wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, ya zo wucewa, karenka ya masa haushi, to ka shirya amsa da zaka bayar ranar tashi alkiyama. An ba da dama ajiye kare na kiwo. A da suna tafiya suna yin kiwon dabbobi, wannan ya halatta, ko gadin kaman kayan abinci ko gadin wata dukiyar mutum. Akwai kare wanda ake mu'allam, aka koyar da shi, an koya masa yadda ake yin gadi din, wannan babu laifi, ana iya ajiye shi. Amma duk karen da ba wannan ba, yanzu kare na alfahari, mutum ya je ya sayo karen da ka zo ka ajiye shi, komai ma bai sani ba, jakin kare, mahaukacin kare, yana zaune a ƙofar gidanka, bai da aiki sai haushi. Wannan shine karen gadi?
Shine karen gadi haushi ko tsoratar da mutane. Karen da in aka zo aka saita shi da kibiya za a harbe shi. Wanda ya zo shigan gidanka harbe shi zai ya shiga gidanka. Wanda ya zo shigan gidanka zai iya ba shi guba isha, saboda ba kare ne wanda aka karantar da shi, trained dog ba da sauransu. Sannan irin ɗabi'ar da muke ta Turawa ta riƙe karnuka, mutum ka ga yana mutunta kare, yana fifita kare, fa ƙazantacciyar dabba ce. Kare fa ka sani cewa ko sallah kake, kare zo wuce ta gaban ka fa, sallah ka, bakin kare, sallah ka fa ta lalace. Manzo Allah ya ce alkalbul aswadu shaytanun. Musamman a cikin karnuka ba mugun kare irin bakin kare. Manzo Allah ya ce bakin kare shedan ne, bakin kare shedan ne. Idan ya wuce ta gaban ka kana sallah, sallah ka ta lalace, sai ka maimaita sallah. Amma kaga mutum ya ɗauki kare yana yawo da shi, ya sa shi a gaba. Kaga mutum ya ɗauki kare a daidaita sahu ya ɗora shi a cinyarsa. Kaga mace tana mu'amala da kare. Malam, akwai matan da yau karnuka suke saduwa da su, kare yana saduwa da ita. Wai su sun ɗauko rayuwar Turawa. Ba kwa tattara kayan ku tafi ƙasar Turawan? Ko ga mutum ya zo da ido na ga wani mutum wata rana ya tsaya sai wa karensa suwan wata, irin ruwan nan na roba, ya saya yana bulbula masa, wadda kila uwarsa da take kwance a gidansu, wallahi tallahi bai sai mata wannan suwan wata din ba. Ba mamaki. Kare yanzu yana da mutunci a duniya, har abincinsa ake sayarwa a manya-manyan store, ya fi abincin mutane tsada. Da haka ya kamata musulmi idan zai yi mu'amala da kare to ya san me shari'a ta ce akan kare. Ina ba ku haƙuri akan wannan karatu, ina daɗa jaddada muku ku riƙe son Annabi, ku riƙe dokar Annabi akan fifita son ranku da son zuciyarku. Ai zamani ya zo da shi, ai Turawa suna yi, ai wane ne suna yi. Wai mutum ya zo yana musulmi ya yi katon gida mai kyau, kawai sai ya zo ya kashe gidansa, ya je ɗauko kare ya ajiye shi a gidan. Kaga mutum yana yi wa karen gidansa hidimar da baya wa uwar da ta haife shi. Wallahi wallahi ya siyo karen nan sama da watakila motar, sama da motar da kuɗin motar da yake hawa, ko sama da motocin wasu. Kaga mutum yana yi wa karensa hidima sama da yadda yake wa masallacin unguwarsa hidima. Kaga mutum yana da 'yan uwansa dangi talakawa, suna cikin talauci, suna cikin buƙata, billahi azimu, amma yana kashewa karensa kuɗin da baya kashewa dangin uwarsa ko dangin kaza ɗinsa. Wannan ba daidai ba ne. Ɗabi'u da muke da shi na ɗaukan karnuka da mu'amaloli da karnuka suna cizon mutane, suna sa musu haushi a unguwa, suna tsoratar da su, wannan ya saba shari'a. Wanda zai zauna lafiya shine sa karensa a cikin ɗaki, ka bar shi a farfajiyar gidanka, da ya ji ana hauro katanga ko ya ga wani ya hauro ya ta maka haushi, yana cikin gidanka. Amma ka zo ka ajiye mutane kare a ƙofar gida, ya bi mota da gudu, ya bi mai keke da gudu. Wani mai keke bala ya taho da keken sai yana walalai walalai, karen nan ya biyo shi, ya yi ƙoƙarin ya gudu, ya zai ya wuce kare? Kuma shi sharrin kare agara yake kamawa, in ya zo kamawa sai kama maka agara kafanka. Duk wanda ya riƙe ma agara, ina zaka je? Ba inda zaka je. Da haka ya kamata mutane masu mu'amala da kare ku yi ƙoƙari ku tuntuɓi malamai, ku tuntuɓi shari'a, don kada ka je ka tara wa kanka bala'in da karen gidanka zai hana ka shiga aljanna. Ina tunatar da ku hadisin da ya ce duk wanda ya ajiye kare ana ɗiban ladansa kamar ƙiraɗi tari guda. Dubi dutsen Uhud, kamar dutsen Uhud ana ɗibansa, misalul jabalain al'azimaini, manya-manyan duwatsun haka Annabi ya ce. To kana da ma wannan ladan da za a ɗiba? To wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, hoto. Manzo Allah ce duk gidan da yake akwai hoto a rataye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, innal mala'ikata, lalle mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake an rataye hoto. Enlargement ɗin babanka, enlargement na shugaban ƙasarka, na gwamnanka, na ciyaman ɗinka, na sanatanka, na malaminka, na waye. Jama'a, haramun ne rataye hoto a bango a gida. Amma malamai sun yi sauƙi, za a iya sa shi a ƙarƙashin kujera, za a iya sa shi a buhu aji, an tashi dubawa a duba, za a iya sa shi a album a rufe shi. Amma hoto a falon matarka, hoto a falonka, hoton babanka, hoton kakanka, hoton wani abokinka, hoton kaza, wani abu ma hadda ma wato ƙauyanci da rashin wayewa. Yanzu wani zuwa ya lokacin da isa samartaka, da shi da matarsa sun yi irin wato rayuwar samartaka ɗin, sun ɗauki hoto, ya rungumo ta haka, ita ma ta rungumo shi, suka je suka ɗauki hoto. Wai shi wannan ilaji ma wai je sa a falon gidansa. 'Ya'yan suna gani suna cewa ashe babanmu ɗan iska ne. La ilaha illallah. Kaga kamar ya, saboda shi yaron wannan zamanin mai tarbiyya ya san cewa namiji ya rungume mace, ya kama mace, sunansa mai iskanci. To kuma gashi ubansa ya rungumi wata Ai a lokacin watakila uwar bata zama matarsa ba, ya rungume ta, shi ne yake buga misali ya ce ashe babansu dan iska ne. Abinda kwakwalwarsa ta bashi kenan. Don haka kada ku rinka zuwa kuna rataye hotunan ku ko hotunan gwamnonin ku ko shugabannin kasan ku ko hoton waye ma. In dai akwai hoto a falonka a gidanka, wallahi Annabi ne ya faɗa, mala'ikan rahama baya shiga ciki. Kuma wannan hadisin na Bukhari ne, kuma hadisin da Allah yake so ka fifita abin da Allah yake so sama da abin da zuciyarka take so. Kana son ka rataye hoto a gidanka, ka tuno Annabi ya hana rataye hoto. Kana so ka rataye ainihin wato ka ajiye kare a gidanka, ka sani cewa Annabi ya hana ajiye kare da illolin da suke tattare da shi. Sannan kuma shaidanu suna rataya akan hotuna. Duk inda ka ajiye hoto a gidanka, shaidanu, aljanu, to suna da alaka da waɗannan hotuna a makalkale, a rataye a jikinsu, su yi ta cutar da kai. Kaga 'ya'yanka da aljanu, matarka da aljani, kai ma kana da aljani, kai ma ka zama aljani, matarka ta zama aljana, 'ya'yanka ma sun zama aljanu, saboda watakila hotunan da ka tara a gidanka. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Zamananci daban, shari'a kuma daban. Mun saba muna yi daban, abinda kuma Allah yake so daban. Da haka alama ta imani, ka fifita abinda Allah yake so sama da abinda kake so. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi magana mai muhimmanci, ku ji abin da ya ce: idza kanat al mala'ikatu al makhluquna yamna'uha al kalbu was suratu an dukhul al bait, fa kaifa taliju ma'rifatullah wa mahabbatuhu wa halawatu dhikrihi wal الأنس بقربه في قلب ممتلئ بكلاب الشهوات وصورها. يا سلام. Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa idan har mala'ikun Allah da Allah ya halicce su, ku duba mala'ikun Allah, halittan Allah ne, ku duba ƙarfin mala'ika, ku duba power mala'ika, ku duba isan mala'ika. Idan har ya zama mala'ikun Allah, kare in yana wuri ba sa iya shiga wannan gurin. Ku lura fa, ku duba matsayin mala'ika da isar mala'ika, hoto yana iya hana mala'ika ya shiga falon kai, shiga gidanka. To ina ga wanda ya zo ya faɗi ya mutu da hotunansa a abin nan? Ina ga wanda ya zo mutuwa yana gargara yana neman rahamar Allah, ga hotuna a kewaye? Wallahi ku yi maza ku cire. Duk wanda kuka ga yana faga-faga zai mutu ko yana wasiya zai mutu, ku ɗebe hotunan nan don ku bari mala'ikan rahama ya shigo inda yake. Ba ni na faɗi wannan ba, Annabi ne ya faɗa, hadisin Bukhari da Muslim. To in har mala'iku da ƙarfinsu da powersu, kare da hoto yana hana su su shiga cikin gida, to yanzu dan Allah, yaya sanin Allah da san Allah da ɗanɗanon zikirin Ubangiji da kuma ɗauke kewa da Ubangiji zai shiga zuciyar da take cike da karnuka na soyayya, da wanda yake ɗauke da kare, da wanda yake son kare, da wanda yake mu'amala da waɗannan hotuna na tsiraici ma? Za ga wani ya liƙa ko a jikin mashin, mutum ya liƙa hoton tsiraici, kamar yadda ɗabi'a za ga misali, musamman masu adaidaita sahu, wal iyazu billah, Allah ya shirya mana da su. Kaga mutum yaro matashi sai ya samu daidai kan adaidaita sahu, sai ya samu hoton wata baturiya tsirara ta ɗaga kafanta ta yi haka, cinyarta a waje kawai, sai ya manna haka. Ko kuma ya samu hoton wata mace tsirara sai ya sa a bayan babur ɗinsa yana yawo da shi. Ainal Islam wa aina tarbiyyar islamiyya? Ina musulunci? Ina tarbiyya ta musulunci ɗin? Ina mutunci? Ina tuna Annabi ya hana? Ko mutum ya zo a ɗakinsa ya lillike hotuna, ko ga a key holdansa hotuna na tsiraici da waya da sauransu. To duk zuciyar da take cike da ainihin wato karnuka, in na ce karnuka, ma'ana karnukan sha'awar duniya da kuma karnuka na saba Ubangiji tabaraka wa ta'ala da hotuna na sha'awa, to yaya za a yi imani ya shiga cikin zuciyarsa? Wallahi bai zai shiga ba. Abu na biyar, Allah tatra alaihi ghaflatun wato tunsihi zikrallah. Abinda ake bawa zuciya kariya, kada ka bari gafala, rafkana ta tsaya maka a zuciyar da za ta hana ka ambatan Allah. Abinda nake so in ce, duk yanda bawa zai kasance, to yayi ƙoƙari kada ya bari wata gafala, wata rafkana ta sa ya manta zikiri, ya manta ambaton Allah. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin, a cikin Suratul A'raf. Allah ya umarni gare mu mu rinka ambaton Allah Muna masu ƙanƙan da kai da yin zikiri, muna yi a ɓoye ba tare da muna bayyanawa ba, safiya da maraice. Allah ce wala takun minal ghafilina, kar ka zamanto cikin gafalallu. Abinda ake nufi da gafalalle, wanda ya daina zikiri ko ya manta zikiri ko kuma shaidan ya ɗauke hankalinsa. Kamar misali, waya tana iya ɗauke hankalinka ta gafalar da kai, ka ƙi kai zikiri, ka ƙi kai subhanallah 33 ka, Allahu akbar, alhamdulillah 33 uku, ka kasa yi, amma kana duba waya. Waya tana iya hana ka ka yi zikirin kwanciya bacci. Waya tana iya hana ka ka karanta Alkur'ani, kai zikiri. Abubuwa da yawa, jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kallo da ake na talabishin ko kallon fima-fimai ko kallon wata satellite da ka ajiye a gidanka yakan iya rafkanar da kai. So ake idan lokacin zikirinka na Allah ya yi, ka rufe wani abu. Duk da ci musulmi koyaushe yana ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka alamar bawa zuciya kariya, kar ka bari wani abu ya hana ka ambaton Allah. Kuma ka sani wuridinka da ka saba kana yi bayan sallar asubahi, don Allah ka daure ka ci gaba da wuridinka. Kada sauraron rediyo da wani gidan rediyo da ake yi ƙarfe 6 ko 5:30 ko na abu da sauransu ya ɗauki hankalinka. Ka san akwai mutanen da za ga suna tashi ne da wuri ba wai don su je sallah ba, yana tashi ne da wuri don ya je ya ji gidan rediyon kaza, saboda ƙarfe 5:30 suke farawa. Akwai gidan rediyo kaza, shi kuma 6 daidai suke farawa. Akwai gidan rediyo kaza, shi kuma ainihin 7 suke yi. Akwai rediyo kaza masu labaran ƙarfe 7:30. Akwai na rediyo kaza na jihar su yana labarai 8. Kaga mutum a safiya zai ji labaran ƙarfe 6:30, zai ji na ƙarfe 6, zai ji labaran 7:30, zai ji na 7, zai ji labaran 7:30, zai ji na 8. Labarai wajen kala takwas yake ji kullum, amma wallahi malam baya iya zikirin da Annabi ya ce yayi da safe kullum da asubahi. Hadihi ghafla, wallahi wannan rafkana ne. Ka haddace duk gidajen rediyon da ake labaran safe da na asuba, duk ka haddace, ka kiyaye, amma baka haddace zikirin da Annabi ya ce ayi don a samu tsarkin zuciya, don a samu kwanciyar hankali, don a samu raha da sakina. Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah da zikirin Ubangiji zukata suke samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Kana da ƙoƙarin sauraron waɗannan labaran, kuma wallahi da zai gama jin labaran, ka je ka zauna da shi a kasuwa, mai aka faɗa ba zai iya tunawa ba. Kwakwalwar a toshe take saboda baya zikiri, baya ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ya kamata mu kiyaye da waɗanda suke karar da rayuwarsu da daddare da chatting, su ta chatting, su ta chatting har bacci ya ɗauke su, ba su yi salatin Annabi ba, ba su yi tasbihi ba, ba su yi addu'ar kwanciya bacci ba, ba su yi kaza ba, ba su yi kaza ba. Haka mutum kawai ya ta kwanciya yana bacci, baya addu'a, baya zikiri, baya ambatan Allah. Inna Allah yubghidu kulla rajulin ja'zariyyin jawaz sakhabin bil aswaq jifatun fil layli wa himarun bin nahar alimun bi umuri dunya wa jahilun bi umuri al akhirah. Allah yana fushi da mutumin da yake mai ƙetare iyaka, mai ainihin wato girman kai, masanin al'amuran duniya. He is very current akan al'amuran duniya. Alimin bi umuri duniya wa jahilun bi umuri akhirati, kuma jahili akan al'amura na lahira. Ya zo ya kwanta jifatun fil layl, mushe ne da daddare, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa himarun bin nahar, jaki ne da rana. Ya je aiki can, ya tashi a nan gurin, ya fada can, ya fada can, aikin kenan, amma bai san Allah ba. Da haka ya kamata ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Abu na shida, Allah ya dukhulahu hammu yushghiluhu anillah. Kada wani damuwa ya tsaya maka a zuciya ya mantar da kai Allah tabaraka wa ta'ala. Mala ya ce idza asbaha al-abdu wa amsa wa laysa hammuhu illa Allah wahdahu tahammala Allah subhanahu wa ta'ala wato hawaijahu kullaha. Allahu akbar. Yayin da bawa ya wayi gari ko ya yammaci bayi da wata damuwa in banda tunanin Allah, ma'ana Allah ne a gabansa. In dai bawa ya wayi gari ya ce Allah shine komansa, tunaninsa Allah, tashinsa Allah yake tunawa, motsinsa Allah, duk aiki da sana'a da yake yi yana sa Allah, aikinsa na gwamnati yana saka Allah, kasuwancinsa yana saka Allah, mu'amalarsa a ofis yana saka Allah, mu'amalarsa a gona yana saka Allah, mu'amalarsa da yan uwa yana saka Allah, siyasarsa yana saka Allah, kaza ɗinsa yana saka Allah. Walaysa hammuhu, bai da wani damuwa irin Allah shine number one ɗinsa, to Allah zai ɗauke mai nauyin dukkan bukatunsa gaba ɗaya. Allahu akbar. Kuma duk wani damuwa da bakin cikinka, Allah zai ce na tsaya ma na ɗaukan maka, tunda ka ce ni ne a gaba akan komai naka.
Jama'a, ina so ku gane maganar. Duk wanda ya wayi gari ya mai da Allah shine yake gaba a komai nasa, to Allah ya yi alkawari shi ma kuma duk wata damuwarsa da bakin cikinsa Allah zai tsaya masa a kai. Shi yasa ga wasu Allah yana biya musu bukatunsu, Allah yana taimakon su, Allah yana agaza musu, saboda su ma sun tsaya wa Allah. A nan nake son yi amfani da wannan dama in tunatar da ku wani abu. Malamai suna cewa idan kana so ka san matsayinka a wajen Allah, to ka tuna yaya Allah yake a wajenka. Zan maimaita: idan kana so ka san matsayinka a wajen Allah, yaya nauyinka yake a wajen Allah, kilo nawa kake da shi a wajen Allah, yaya matsayinka yake a wajen Allah, yaya ɗaukaka ka take a wajen Allah, to kai kuma kai ma ka ji yaya Allah yake a zuciyarka, yaya dokar Allah take a hannunka, yaya bin umarnin Allah yake a hannunka. Duk wanda ya wayi gari yana keta dokar Allah, yana wulakanta maganar Allah, yana wasa da shari'ar Allah, babu addini a cikin sha'aninsa, baya tuna Allah a cikin sha'aninsa, ko a cikin siyasarsa, ko a kasuwancinsa, ko a mu'amalarsa, to shi ma Allah ba ruwansa da shi. Haka malamai suka faɗa. Kar ka ɓata kanka lokaci. Wani irin biyayya ka yi wa Allah, to iya biyayya da bin Allah da kai iya zuciyarka, to haka kai ma fa kake da muhimmanci a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi alkawari duk wanda ya tsaya ya ambace shi, ya kiraye shi, ya kusance shi, shi kuma Allah zai ɗebe masa dukkan bukatunsa. Kai, malamai suke cewa wallahi za a zo lokacin da bukatar ka ba ma sai ka ɗaga hannu ka ce Allah ba ni kaza, ka raba ni da kaza ba, kawai sai dai kaga Allah yana ta biya maka, ko baka ɗaga hannu kai addu'a ba, saboda ka riƙe Allah, kana ibada daidai gwargwado iya yadda Allah ce kai. Abu na bakwai yadda ake ba wa zuciya kariya shine Allah ta tarihi fataratun tu'attiluhu an ibadatillah. Kada a zo a yi wani lokacin da zaka zo wani yanayin da baka bauta Allah, ka shiga wani yanayin da ibada baka yi. Imamul Junaid yake cewa alamatu al-muhib dawamatun nashat. Junaid yana cewa alamar masoyi na Allah to yana dawwama akan nishadi, ma'ana kana rajulan nashitan fi ibadatillah. Ana son mumini ya zama mai nishadi akan bautar Allah. Baka da wani lokacin da baka ambata Allah. Idan zaka kwanta bacci sai ka kira Allah, in ka farka daga bacci ma sai ka kira Allah, in zaka shiga banɗaki sai ka kira Allah, in ka fito ma sai ka kira Allah, in zaka fita gidanka sai ka kira Allah, in zaka dawo gidanka sai ka kira Allah, in zaka shiga masallaci sai ka kira Allah, in ka fita masallaci ma sai ka kira Allah, in zaka hau abun hawa sai ka kira Allah, in ka sauka ma sai ka kira Allah, in zaka shiga kasuwa sai ka kira Allah, in zaka fito ma sai ka kira Allah, in zaka ci abinci sai ka kira Allah, in ka gama cin abinci sai ka kira Allah, idan zaka tashi sai ka kira Allah, in ka zauna cikin mutane ka gama maganganu sai ka kira Allah, idan zaka tafi kaza kaza sai ka kira Allah. Kai, malam, musulmi ba shi da wani lokacin da baya kiran Allah. Wannan shine dawamu nishat, dawwaman nishaɗi. Kun ga duk wannan abin da na gaya muku gaba ɗaya, wallahi akwai addu'o'i da ba dan kurewar lokaci ba, duka gaba ɗaya sai na gaya muku. Kowane gaba da na gaya muku akwai addu'ar da Annabi ya karantar mu yi. Yanzu ashe bawa yana da wani lokacin da zai zauna ba wa Allah bauta? Abin da ake nufi anan shine kamar yanzu misalin mutum ya saba yana yin wani aiki na alkhairi, kawai sai ya daina yi. Malamai suna cewa al'amalu alal mahabbati la yadkhuluhu al-futur. Duk aikin da mutum yake yin sa a bisa son Allah, to futur, wato gajiyawa, kosawa, denawa, baya shiga cikin aikin mumini. Kullum kiyamun laili babu wata ranar da ba za ka yi ba, sai dai in baka da lafiya. Sadaka sai dai in baka da kuɗi a jihunka. Taimakon mutane sai dai in baka samu dama ba. Tausayi sai dai in ba kaza. Ya zama kai kullum kana cikin yi wa Allah bauta. Yanzu ga mutum wani lokacin ya lazimci yana yan nafilfili a bayan sallar farilla, kafin sallar farilla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi, duk wanda ya lazimci wasu raka'o'i guda 12, Allah zai gina masa katafaren bene a gidan aljanna. Ga sunan, wanda yake so Allah ya gina masa zabgegen bene a gidan aljanna, to dage da wannan. Ya Allah, haɗa mu a cikin aljanna. Dage, in Allah so yadda za mu haɗu a can. Muna kyautata Ubangiji, za mu haɗu a can insha Allah ta'ala. Allah, kai mana arziki ka ba mu gidan aljanna. Ya Allah, ka sa mu ba rabon wuta bane. Allah, ka azurta mu da biyayya ga manzanka sallallahu alaihi wa sallama. Raka'a biyu kafin asubahi, kaji biyu. Raka'a biyu kafin azahar, kaji hudu. Raka'a biyu bayan azahar, kaji shida. Raka'a biyu bayan magariba, kaji 10, ai kaji takwas. Raka'a biyu bayan isha'i, kaji 10 daidai, 10 daidai ko? To azahar Ana yin raka'a huɗu kafin ita ne, shine 12 da Annabi ya faɗa a cikin hadisi sahihi: duk wanda ya lazimci waɗannan raka'o'i yana yi kullum, bana Allahu lahu baitan fil janna. Zan maimaita dan a riƙe: biyu kafin asubahi, huɗu kafin azhar. Raka'a huɗu kafin azhar ɗin nan, in kaga dama zaka iya haɗe su zama ɗaya ka musallama ɗaya, dan sallan nafila ya halatta a haɗa huɗu cunkus, amma zaman tahiya ɗaya. In an yi zaman tahiya biyu aka yi sallama ɗaya, ta zama kamar azhar kenan. Sai ka haɗe hudun cunkus, sai ka musallama ɗaya. To kai raka'a huɗu kafin azhar. Kaga kenan ana so ka rinka zuwa mai masallaci da wuri da azhar, kai raka'a huɗu. Ana idar da sallar azhar, da ka gama azkar ɗinka, ha, sai kai raka'a biyu. Kaga ka samu azhar kawai tana ɗauke da raka'a shida. Sai raka'a biyu bayan magariba, kaga 10 kenan ko? Sai kuma raka'a biyu bayan sallar isha'i, kaga 12 kenan. To sai wanda zai yi shafa'i da wuturi ko zai wuturi, sai ya karo raka'a ɗaya, ko ya bari sai ya sallar dare. To kaga wannan wanda ya lazimci wannan yana yi, to ba a so ya futur, ya zo yi wata ran ya ce ya daina, sai dai in tafiya yi. Dan ya zo a sunna cewa idan manzo Allah ya tafiya, to sallolinsa na nafilfili, tunda ita kanta farillar rage ta yake ya mai da ita raka'a biyu, to yana daina yin nafilfili, amma banda raka'atan alfajiri, ita yana yin ta. To kaga wannan wani uzuri ne, ciwo da rashin lafiya uzuri ne. To shi yasa Annabi ya koya mana la yadkhuluhu al-futur, wato al'amalu alal mahabba. Kana yin abu kana son Allah, to baka gajiya lokacin da kake yin aikin. Annabi ya koya mana idan mun sallan nafilfilin mu sun kubuce mana, mu mara masu. Akwai nafilfilin da har masu ana iya yi. Da haka wannan yana nuna dawamin aiki, mutum ya dawwama yana yin aiki, kada ya ainihin gajiya. Shine wani malami yake cewa: wallahi mashtafa muhibbullahi min ta'atihi walau wato halla bi azimil wasa'ili. Wato shi fa wato masoyin Allah baya ainihin wato samun waraka ko yaya ko yaya, shi kullum akan yi wa Allah bauta yake. Malam, ka ji kana sallah kana ƙara san Allah, ka ji kana ta sujjada kana ƙara san Allah, in ka buɗe Qur'ani ka karanta ka ji kana ƙara son Allah. To wannan shine imani. To a nan yan uwana, abin da ake kare zuciyar ɗan adam da shi, kada ka bari a yi wani lokacin da za ka ɗauki lokaci baka wata ibada da ka saba, zikirin da ka saba kana yi, wuridin ka na karatun Qur'ani izu 2 da kake ko izu 5 da kake yi, qiyamul lailin ka da ka saba kana yi da daddare, azumin nafila da kake na Litinin, Alhamis, azumin nafila da kake ayyamul bidi, sadaka da ka saba kana bayarwa in zaka je kasuwa, sadaka da kake zuwa kake kaiwa mahaifiyarka, taimakon wane da kake zuwa, gaida mara lafiya da ka saba kana yi, ziyarar da ka saba kana zuwa kabari, kar ka daina. Baka sani ba, wataƙila lokacin mutuwa za ka yi. Da haka alamar zuciyarka tana da kwaba, tana da kariya, kada ka bari wato futur tu'attiluka, wato wani gajiyawa ya sa ka daina wannan aiki din. Sannan abu na takwas shine kar ka taɓa lura da wai wani yana kallon ka yayin da kake ibadar Ubangiji. Allah yura'a ko Allah yura'i ghaira nazarillahi. Kar ka damu wai wani yana kallo na ana aikin Allah. Kawai ni Allah nake so ya san ina yi. Ba Allah ya san ina yi ba, ko ba ku san ina yi ba, ba damuwa. Ba Allah ya san ina taimako ba, ko baka san ina taimako ba, dan ka zage ni ba ina taimako, shikenan, Allah ya san ina taimako. Ba Allah ya san ina sallah da daddare ba, ko ka zo ka zage ni ka ce ba na yin sallah da daddare, to ina ruwanka? Aljanna ka daban, tawa daban. Ba Allah ya san ina biyan iyayena ba, ko ka je ka zage ni ka ce ba na bin iyaye, Allah ya sani. Ni abin da na damu da shi shine Allah ya san ina yi. To wannan shine alamar mumini mai zuciya mai kyau. Amma wanda kaga yana damuwa da mutane su san suna yi, su san yana yi, to ya shiga matsala. Abu na tara, Allah yastahsina aw yuqabbiha shay'an bi ghairi dalilin min shari'a. Kada ka kyautata son abu ko ka ci abu mai kyau ne ko ka munanta wani abu ba tare da dalili na shari'a ba. Jama'a, mu riƙe wannan ka'idar. Shi mai zuciya mai kyau baya cewa abu mai kyau ne ko ya ce abu mummuna ne ba tare da wani dalili na shari'a ba. Da haka ku bi a hankali. Lokacin da za ku hana mutane yin abu, to ya zama kuna dalili. Lokacin da za ku ce su yi wani abu, ya zama kuna da hujja. In an tsaye da ku gaban Allah, za ku iya kare kanku akan abin da kuka umarci mutane su aikata. Ina waɗanda suke ɗora mutane akan bid'a? Ina waɗanda suke ɗora mutane akan shirka? Ina waɗanda suke ɗora mutane akan son zuciya? Ina waɗanda suke ɗora mutane akan ra'ayi? Alamar imani, zuciya mai kyau, ita ce zuciyar da ba ta ainihin Wato jan mutane ta ɗora su ko ta kyautata wani abu, ta ce abu kaza yana da kyau, in dai ba Allah yana ya ga kyansa ba. Subhanallah. Abu na 10, sannan kuma kada ka yadda ka cakuɗa wani abu da zai ci karo da ikhlasinka. Duk abin da kaga zai iya taɓa maka tsoron Allahnka, zai taɓa maka ikhlasinka, to kada ka yadda ka bari ya rugurguza maka ikhlasinka. Ma'ana ya zama tsoron Allahnka, ikhlasinka shine duk abin da kaga zai zo ya sa maka matsala, to kar kai. Kamar yanzu kana aikin Allah, sai wani ya zo yana zuga ka, ko wani ya zo yana shigar maka, yana maka bambadanci, to kar ka bari ya lalata maka aikinka. Abu na 11, Allah ya ta'allaka bi adatin lam ya'ti biha dalilun min ash-shar'i. Kada ka dogara da wata al'ada, kana bautawa Allah da wata al'ada, kana da wata mu'amala da wata al'ada wanda ba dalili na shari'a ya tabbatar da ita ba. Sannan kuma lalle ana tsare zuciya daga dukkan abin da ke ɗarsuwa gare ta. Hirasatul qulubi min al-khawatir radi'a, ko hirasatul qalbi min al-khawatir radi'a. Mutum ya tsare zuciyarsa daga dukkan abubuwan da suke ɗarsuwa, suke zuwa masa yau da gobe, mummunan abu. Ibn al-Qayyim ya yi bayani a cikin Tariqul Hijrataini, Allah ya masa rahama, ya ce ga wata ka'ida dangane da fi zikri tariqin yuwassilu ila al-istiqamati fil ahwali wal aqwali wal amali, wa hiya shay'ani. Hanyar da take isar da mutum ya samu istiqama, ya samu tsayuwa, ya zama sabit, ya zama rasikh, ya zama wato yana da ƙarfi akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na ɗaya, hirasatul khawatir wa hibduha. Mutum ya tsare zuciyarsa ga abin da zai rinka ainihin wato ɗarsuwa yana zuwa masa yau da gobe. Saboda in kaga zuciyar ɗan adam ta ɓaci, farkon hanyar lalacewar zuciyar ɗan adam shine barin tunanin banza yana zama maka a cikin zuciya ba tare da kana koransa da zikiri ba. Shi yasa suka ce bidhru shaitan wa nafsu fi ardil qalbi, wato iri ne na shaidan, barin zuciyarka tana maka sake-sake, tana maka sake-sake, ai kaza da ma kaza, ai kaza da ma kaza, ai kaza da ma kaza, har ka zo ka wayi gari kana ɗabbaka wannan abun, to shikenan ka gama mutuwa ga baki ɗaya. Shaidan ya zo ya shuka irinsa kenan a cikin zuciyarka, ya halakar da kai. Abu na 14, a kiyaye zuciya daga dukkan burace-burace, al'amani albatila wa ahlamul yaqazati, burace-burace marasa kyau da mafarkin wato farke. Mutum ya ta tunani, ya ta faɗin abin da bai zai yiwu ba, ya zo ya lalata zuciyarsa da wannan. Sannan ka tsare zuciyarka daga shaidan da auliya'u shaidan da wasawisu shaitani da wasawisul insu wal jin. Shaidan, waliyan shaidan, almajiran shaidan, waswasin shaidan, min sharril waswasil khannas, da kuma waswasin mutum da aljani. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi. Haka Qur'ani ya ce, masu tsoron Allah idan shaidan ya shafe su sai su yi maza sai su tuna. To shine abin da nake so na kai ka gare shi. Wannan shine khawatir ash-shaytaniyya. Idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, shaidan ya zo maka da wani tunani. Wannan na magana ne akan zuciya, abin da zuciyarka take kulla maka, ta kulla maka yaƙi wani, ta kulla maka faɗa da wani, ta kulla maka gaba da wani, ta kulla maka kashe wani, ta kulla maka ji haushin wani, ta kulla maka ibin wani, ta kulla maka faɗa da wani, ta kulla ma la. Duk zuciyar da aka bari waɗannan khawatir, wato abin da suke ɗarsuwa suka yi jari a kanta, to sai ta halakar da mutum. Daga nan sai mutum kaga ya hau hanyar halaka. To shine Allah ce tadhakkaru fa idahum mubsirun, sai su tuna Allah, sai su kama zikiri, sai su kama ambaton Allah, yawan karanta Qur'ani, yawan salatin Annabi, yawan tuba, yawan hailala, tasbihi, ambaton Allah bayan sallar farilla, ambaton Allah in za a shiga gida, ambaton Allah in za a kwanta, ambaton Allah in za a fita, ambaton Allah in za a ci, ambaton Allah in an ƙoshi, ambaton Allah in za a sha, ambaton Allah. Wannan shine tazakkaru, sai mutum ya rinka tuna Allah. To duk mutumin da yake yawan zikiri yana tuna Allah, zaga Allah ya bashi kariya. Abu na 16, sannan mutum ya ƙoƙari ya kulla alaka da masallaci.
Malamai suna cewa ƙulla alaƙa da masallaci dalili ne na samun imanin mutum. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah yana faɗa: "Idza ra'aita ar-rajula ya'tadu al-masjid", idan kaga mutum ya saba da masallaci, in kaga yana da alaƙa da masallaci, yana ibada mai kyau, to kai masa shaida da imani. A cikin hadisi ingantacce, riwayar Imam Bukhari da Muslim, riwayar Bukhari 1423, Muslim 1032, manzo Allah ce: "Sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu." Akwai mutane bakwai da Allah zai musu inuwa ranar da babu wata inuwa in ba inuwar Allah ba, tabaraka wa ta'ala. Daga cikin waɗannan mutane bakwai, babu lokaci don saboda yanayin lokaci ya ƙure mana, manzo Allah ce: "Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi." Akwai mutumin da Allah zai sa shi a inuwarsa ranar da babu wata inuwa in ba inuwar Allah ba. Ka ji nan, shine mutumin da yake zuciyarsa tana rataye da masallaci. Idan a ofis ɗin gwamnati yake, wallahi baya fashin zuwa masallaci. Idan aiki yake a jami'a, baya fashin zuwa masallaci. Idan a kasuwa yake, baya fashin zuwa masallaci ya sallar jam'i. Idan gona ya je, zaka ga yana ƙoƙari yana zuwa ya sallar jam'i. Idan a unguwa yake, yana kula da masallaci. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Kadai masu raya masallaci su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Ashe kulla friendship, abokantaka da masallaci dalili ne na samun imani. Sannan kuma Allah zai maka wata inuwa ranar kiyama, ranar da babu wata inuwa in ba inuwar Allah ba. Shine wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid idza kharaja minhu hatta yauda ilayhi. In ya fita, wallahi malam bai da kwanciyar hankali sai ya sake dawa. Shi yasa malam mumini baya gajiya. In an kira shi asubahi, zai fita ya jefa. In aka sake kiransa azhar, sai ya daɗa komawa ya ji. Da an kira shi la'asar, sai ya daɗa fita, baya gajiya. In an kira shi, kullum rayuwar kenan. Wannan abincin zuciya, mumini wato jin daɗi yake yi idan yana bautar Allah da zuwa sallah a masallaci. Alamar munafiki shine wanda baya son sallah. Alamar munafiki wanda baya son zikiri. Alamar munafiki mai riya, yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Gariyan tsiya, yin abu dan a san suna yi, sannan ba su ambatan Allah sai kaɗan. Muzabzabina baina dhalik, la ilaha ula'i wala ilaha ula. Su ba a can ba, su ba a nan ba, su ba a dama ba, su ba a hagun ba. Haka za ga suna ta yawo, habta ashwa, suna ta buga kansu. Kaga mutum bai tsaya ya samu istiqama ba, baya so ya je an kira sallah, baya so ya je jam'i. Da abokinsa ya ce zo mu je jam'i, shi da Allah ka je ka da ni baran je ba. Kaga mutum musulmi an tafi an je an yi jam'i an dawo, yana zaune a wannan wurin, kuma wai an gama ya daga hannu ya ce Allah ka rufa mana asiri. Ai na Allah zai rufa maka asiri? Ai iya tonan asiri a rayuwarka ita ce rashin zuwa sallar jam'i. Alamar taɓewar ɗan adam shine mutumin da baya damuwa da zuwa yana sallah cikin jama'a. Abu na ƙarshe, an yasjuda qalbahu inda rabbi. Kullun zuciyarka ta zama tana yin sujjada a wajen Ubangiji. Zuciya fa, ba goshi ba na ce maka, zuciyarka ta zama tana sujjada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. An faɗa wa wani daga cikin salihan bayi, cikin manyan manyan malamai, hal yasjudul qalb, shin zuciyar ɗan adam tana iya yin sujjada? Malami ya ce qala na'am, ƙwarai kuwa zuciyar ɗan adam tana sujjada a wajen Allah. Ya ce yasjudu sajadatan tahta al'arshi fala yarfa'u ra'sahu minha ila yawmil qiyama. Ai zuciyar ɗan adam tana yin wata irin sujjada mai tsawo. Zuciya ce take yin sujada a wajen al'arshin Ubangiji, ba ta ɗagawa har sai Allah ya tashi alƙiyama. Abinda ake nufi anan kinaya ne na cewa kullum goshinka yana sha'awa ya ga ya je ƙasa. Ka yi asubahi, ka yi nafilfili, ka yi azahar, ka yi nafilfili, ka yi la'asar, ka yi nafilfili, ka yi magariba, ka yi nafilfili, ka yi isha'i, ka yi nafilfili, ka tashi da daddare, ka yi nafilfili, ka koma asubahi, ka daɗa yin nafila, ka zauna jiran liman, ka daɗa yin nafila. As-sala, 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 as-sala. Annabi ya ce ku kula da sallah wa ma malakat aymanukum, da abinda daman ku ta mallaka. Abinda na faɗa na daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada. Wanda na faɗa na kuskure, Allah ya fi mana. Mazaqatun ruhiyya. Wannan shine ƙarshen wannan darasi namu na yau. Muna fatan Allah ya sa mana albarka. Shine kuma darasi na shida. Za ku mu sake ɗora na bakwai in Allah ya yarda sati mai zuwa. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.